Hudubar tana magana akan fa'idoji da muhimmanci na istighfari. Idan an kula duka kwanakin nan ko satuttukan nan, duka ne akan waɗannan abubuwa ake magana. Babu wata mafita, babu kuma wurin kullewa, ba wata dabara, duk ta ƙare. Ba abin da ya kamata kowa ya sai ya koma ga Allah, kuma ya fahimci irin in ka yi istighfari me Allah zai maka. Abubuwan da zai maka suna da yawa, abubuwan da zai tsallaka ya tafi ga 'yan uwanka suna da yawa. Don haka babu wani abun da ya kamata mutane su lizimta sai su tuba. Kuma ba kamar yadda mutane kawai za su kama su yi ta astaghfirullah da baki amma ayyukansu ba su canza ba, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Saboda haka a ofis sai ka daina cuta, a kasuwar ka sai ka daina, duk inda kake wani ha'inci ka daina, duk inda ka san kana aikata aikin zunubi ko cutar mutane sai ka daina. Wannan shine abin da Sayyidina Ali yake cewa al-istighfaru da baki baya iya yin komai sai ka yi nadama. Yace kuma jikin da ka ɗana shi da haram, yanzu to ka ɗanɗana masa yawan biyayyar Allah, sannan zuciyarka ta ɗaura doyar ba za ka sake komawa ga aikin wato zunubi ba. Sannan yadda da jikinka ya ji daɗi wajen saba ma Allah, yanzu kuma ya ji zafi wajen bin Allah. Dole ka tashi cikin dare, inda bacci kake kora to tashi, inda zina kai ta yi to yanzu ka dawo ka ɗanɗana ma jikinka biyayya ga Allah, ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kadai shine zai zamanto istighfarinka ya karbu a wajen Allah. Amma dan za ka zauna kai ta yi da harshe, amma a kasuwar ka zunubi kake, a ofis ɗinka zunubi kake, a inda kake aiki zunubi kake, a kasuwancinka ko ina baka daina ba. Wannan istighfarin ma yana buƙatar istighfari kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗi a wancan satin. Yana cewa cikin hudubar ta buɗe da godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiriyarsa, muna kuma neman tsari daga sharrin rayukanmu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar shi ne shiryayye, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi ba shi da wani mai shiryarwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci bayansa da su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan haka ya ku muminai, lalle hakika Allah ya wajabta takalifi na ibada na addini akan bayinsa, sannan ya kwadaitar da su da su luzumci wannan kuma su samu istiqama akan wannan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta akan su dukkan abubuwan da ya haramta, sannan ya hana su aikata munanan ayyuka. Domin lalle Allah shine masani mai jinkiri, mai haƙuri, mai rahama. Ya san raunin ɗan adam da kuma takaitawar ɗan adam akan abin da aka umarce shi da kurakuran da yake aikatawa. Sannan kuma Allah ya san yadda son zuciyar ɗan adam take hukunta shi da shaiɗaninsa da yake tare da shi yake ingiza shi. Da haka sai Allah ya shar'anta masa istighfari, ganin cewa bai da ƙarfi bai da dabara a wajen waɗannan shaiɗan da kuma son zuciyarsa in ba da taimakon Allah ba. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta masa yin istighfari domin shafewa ga kurakuran da yake afkawa a ciki da nauye-nauyen da yake ɗauka ma kansa na zunubai, da kuma tsarkake shi daga abin da zuciyarsa take kawo masa na datti a cikin rayuwarsa. Sannan Allah ya kwadaitar da shi akan wannan, ya kwadaitar da bayansa yin istighfari domin su kuɓuta su tsarkaku daga dukkan wani zunubi, domin kuma su barranta su kuɓuta a wannan duniya kuma su kuɓuta a lahirarsu, domin kuma kada su halaka da sababin wato abin da yake na son zuciyarsu. Allah ya shar'anta musu istighfari domin rahama da yin baiwa da falala da kuma ni'ima da kyautatawar Ubangiji ya shar'anta wannan. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa ku nemi gafarar Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara kuma mai tausayi. Ya kuma sake faɗi a wata ayar yana cewa ka ba ma bayina labari, ni Allah ni ne mai gafarta zunubi, duk waɗanda suke ƙaunar gafara ta su zo. Rahimu kuma Allah shine mai ba da rahama mai tausayi. Da haka ya kwadaitar da mutane zuwa ga yalwacacciyar rahamarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tsoratar da mutane daga ɗebe ƙauna, kada su zamanto masu ɗebe ƙauna daga abin da suke aikatawa na laifi. Ubangiji ya ce ka gaya ma bayina waɗanda suka munana, suka yi israfi, suka ƙetare iyaka, kada su ɗebe ƙauna daga rahamata, in ji Allah, domin ai ni Allah ni ne mai gafarta zunubi gaba ɗaya.
Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai gafara kuma mai tausayi. Ya ku bayin Allah, da wannan istighfari ne Allah yake shafe kurakurai ya kuma canza kurakuran su dawo ga kyawawan ayyuka. Da kuma istighfari ne Allah yake saukar muku da rahama iri daban-daban. Da wannan istighfari ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake tunkuɗe muku dukkan wasu aibubbuka da wasu illoli da suke damun ku a rayuwa. Da kuma wannan istighfarin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke buɗe wa mutane ƙofofin sama na samun arziki da rahamarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Da istighfarin ne Allah yake gusar da dukkan wani baƙin ciki da takaici da kuncin rayuwa. Da kuma istighfarin ne Allah ke tsarkake zukatan mutane daga barin zunubai. Da kuma istighfarin ne Allah yake haɗa alaƙar kaɗan adam da alaƙarsa sai ya ɗaure ta cikin wannan istighfari ɗin da kai da shi ba ku rabuwa. Da kuma istighfari ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke yaye dukkan baƙin ciki da takaici. Da kuma wannan istighfari ne Allah ke ɗauke wa mutane takaici da ƙarancin arziki. Da kuma istighfari ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke saukar da albarka a cikin dukiya. Sannan kuma da istighfari ne Allah yake tabbatar maka da burinka da kake da su na alhairai domin cimma wannan buri a cikin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da irin wannan, ya umarci wannan al'umma da ta yi istighfari, kuma ya umarce ta da ta tuba zuwa gare shi. Sannan kuma ya yi mata alkawari in ta haka zai jiyar da ita daɗi wanda yake daɗi mai kyawu, daɗi mai daɗi. Sannan kuma ya sake cewa zan ba ku wato gamsassu ko gwaɓɓaɓun ni'imomi iri daban-daban, sannan zan tsarin azurta ku da kyawawan abubuwa, sannan zan yalwata rayuwarku da kuke a wannan rayuwa ta duniya, sannan kuma zan jiyar da ku daɗi da kuɗinku da kuke da shi, sannan zan kyautata rayuwar 'ya'yanku da iyalanku idan kun yi min da'a kuma kun bi ni kuma kun yi istighfarin na Allah da Annabi tsakaninku da shi. Sannan na muku wa'adi cewa kuma ba zan muku azaba ba a nan duniya kuma ba zan muku azaba a lahira ba. Sannan kuma Allah ya yi alkawarin duk waɗanda suka saba masa zai musu azaba in sun saba masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa kar ku bauta ma kowa sai ni Allah. Babu shakka ni a gare ku mai gargaɗi ne ga waɗanda suka saba ma Allah, sannan kuma ni mai albishir ne ga waɗanda suka bi Allah. Sannan ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'annan ku koma da tuba zuwa gare shi. Zan jiyar da ku daɗi a rayuwa, kuma zan kyautata rayuwarku jiyarwa daɗi wanda yake mai kyawu har zuwa ajalin da na rubuta muku na rayuwa. Sannan zan ba ma dukkan ma'abocin falala falalarsa. Amma idan kuka ba da baya, kuka ƙi tuba, kuka ci gaba da aikata munanan ayyuka, na jiye muku tsoron azaba mai girma a wani wuri mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo ta. Shi istighfari yana da fa'idoji iri daban-daban, kamar yadda malamai suka bayyana cewa lalle ne yana daga cikin abin da yake tunkuɗe uquba daga wanda yake yin sa, sannan kuma yana hana saukar musifa ga wanda yake yin sa, sannan kuma yana sha makance tsakanin mutum da bala'in da yake afkuwa a duniya da abubuwa na wahalhalu, sannan kuma yana ɗauke wata uquba wacce take sauka akan mutane kamar fari, kamar kuma tufan, kamar kuma annoba wanda take halakar da mutane. Istighfari yana kare mutane daga wannan bala'i din, sannan yana tabbatar da amincin ran mai yin istighfarin, tana samun nutsuwa. Sannan kuma in duk al'umma ce suke istighfarin za su samu nutsuwa a cikin taron jama'arsu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah ya saukar mun da aminci guda biyu wanda babu tsoro a cikinsu, babu takaici. Ubangiji ya ce mun Allah ba zai yi wa mutane azaba ba alhali ina cikinsu, sannan kuma ya ce ba zai yi musu azaba ba idan suna neman gafarar Allah suna istighfari. Sannan ya ce idan na tafi bana nan to na bar muku istighfari har zuwa ranar tashin alkiyama. Shine amincin da zai baku aminci daga dukkan wata matsala, daga dukkan wata fitina, daga dukkan wasu bala'o'i. Ya ku bayan Allah, istighfari wato magani ne kuma rigakafi ne daga dukkan wata musifa a wannan duniya. Sannan kuma tana kawo jin daɗi ga mabukaci wanda ya buƙata in ya zuzunce shi zai samu sauƙi a cikin zuciyarsa. Sannan ƙofa ce ta samun rabuwa, ta samun rabo da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan istighfari shine tushe na rigakafin kowace ma irin cuta da ka sani da kuma kowane irin fushi daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Shi ne sababi na farko wanda ke sa ma ɗan adam ya samu nutsuwa, ya samu farin ciki ranar da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin shi ne ke kawo ranar da za ka samu takaddunka na ayyukanka cike da istighfari a gaban Allah. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk yake son ya samu farin ciki a cikin takaddar ayyukansa ranar da aka tada alkiyama za a bashi aikinsa, to ya yawaita istighfari, zai samu takardarsa cike da ayyuka na alheri. Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi. Masu yawaitawa daga istighfari Allah zai tada su a ranar tashin alkiyama tsarkakakku, wankakku, tsaftattu, waɗanda suke cikin farin ciki, wato babu zunubi tare da su wanda za a kama su da shi. Sannan kuma zai ƙara musu farin ciki da ɗaukaka a gurinsu shi Allah a lokacin da zai ba su takardun ayyukansu a hannunsu na dama, sannan za su same ta cike da istighfari. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin fa'idoji na wannan istighfari din muhimmi shi ne abin da ake da buƙata a wajen ɗan adam, wato musamman a irin wannan lokaci ɗan adam ya yawaita da istighfari, musamman ma lokacin da ya ga wasu abubuwa sun rikirkice, ko lokacin da ya ga wasu bala'o'i, ko lokacin da ya ga wasu abubuwa waɗanda bai gamsu da su ba, ko da kuwa na cututtuka ne. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya gaya masa akan labarin Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu yana cewa na ce musu su nemi gafarar ubangijinsu domin ya kasance mai yawan gafara, zai aika musu da ruwa daga sama mai kwalala mai daɗin sha, sannan zai ba su arziki na ‘ya'ya na dukiya, sannan zai ba su arziki na ‘ya'ya, sannan zai sanya gonakansu zamanto masu albarka, sannan zai sa ƙoramunsu ya zamanto ba sa kafewa. Shugaban Annabi Hudu alaihi salam yana cewa ya ku mutane na, ku nemi gafarar Allah sannan ku koma zuwa gare shi ta hanyar tuba, zai aiko muku da ruwa mai daɗi kuma zai ƙara muku ƙarfi zuwa ga ƙarfin da kuke da shi, ko ƙarfin jiki, ko ƙarfi na tattalin arziki, ko ƙarfi na sana'o'i iri daban-daban. Kada ku yarda ku ba da baya kuna masu yin laifi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Salihu yana gaya wa mutanensa yana cewa mai ya hana ku ku yi ta istighfari ko za a samu rahama, am Allah ya muku rahama. Babu shakka an ba da labari cewa wani ɗaya daga cikin manoma na nagartattun bayin Allah wanda Allah ya ɗauke ruwa a lokacinsa kuma yana daga cikin nagartattun bayin Allah, sai ya zauna a cikin gonarsa, ya ga gonar duk ta ɗauko yankwanewa da bushewa, sai ya zauna a tsakiyarta yana cewa ya Allah, kai ne ka faɗa kuma maganar ka gaskiya ce, ka ce mu nemi gafara, duk waɗanda suka nemi gafara za ka gafarta musu kuma za ka saukar da ruwa. Ya ce gani nan cikin gonata ta san mu bushewa, ya Allah, ina da cikakkiyar ƙauna a wajenka, ka zubo mana wannan rahamar taka daga sama. Sa'annan sai ya kama istighfari yana kewaye gonar. Da ya wuce sa'a guda ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗe ruwa kuma sannan ya saukar da ruwa domin rahamarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mu'minai, wani mutum ya zo zuwa ga Hassan al-Basri yana ce masa sama ta riƙe ruwa, sai Hassan al-Basri yake cewa yi istighfari. Sai wani ya sake zuwa yake ce masa ina kukan talauci domin kuncin rayuwa ya dame ni. Sai Hassan al-Basri ya ce kai istighfari. Sai wani ma ya zo na uku sai yake ce masa matata ba ta haihuwa, an yi an yi ta gagara haihuwa, ba ta haihuwa. Sai ya ce kai istighfari. Sannan sai wani ya sake zuwa masa ya sake ce masa tsirrai duk suna bushewa a bayan ƙasa, don haka tsiro sun lalace babu su. Sai ce kai istighfari. Sannan wani ya sake zuwa masa yake ce masa ruwanmu na rijiya ya kafe babu ruwa. Sai ya ce masa kai istighfari. Waɗanda suke kewaye da Hassanul Basri sai suka yi mamaki, dukkan waɗannan kowa an ce masa ya istighfari, cututtuka iri daban-daban. Hassanul Basri yake ce musu a ba ku ji abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba dangane da Annabi Nuhu? Yace na ce musu su nemi gafarar Allah, Allah zai ya kasance mai yawan gafara ne, zai aiko musu da ruwa daga sama, zai ba su ‘ya'ya, zai ba su kuɗi, zai sa gonakansu su yi kau, zai sa kuma ƙoramunsu zamanto ba sa kafewa. Ya ku musulmai, babu shakka istighfari sunna ce ta annabawa gaba ɗaya da manzanni, kuma hanya ce kuma wasila ce ta waliyan Allah da salihan bayin Allah waɗanda suke komawa zuwa ga Allah a kowane irin lokaci da kuma kowane irin zamani, suna cikin wadata ko kuma suna cikin rashi.
Da shi ne suke tawadu'i zuwa ga Allah, da shi suke kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi ne suke samun daraja su taka matakan kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da shi Allah yake haskaka zukatansu, da shi ne yake haskaka kabarurrukansu, da shi ne suke kyautata tafiyarsu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi ne suke neman taimakon Allah akan dukkan bala'o'i da suka zo musu, da su ne Allah yake musu ruwan sama, da shi ne kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗaukaka su, ya azurta su, ya ba su girman daraja, da shi ne yake ɗebe damuwar masu damuwa, da shi ne kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake tausayi. Babanmu Annabi Adam da mahaifiyarmu Hawwa sun kasance sun yi zunubi har Ubangiji ya zarge su da wannan laifi. Suka ji a jikinsu babu shakka su masu kuskure ne, babu inda suka yi sai suka gane cewa makomarsu ita ce zuwa ga Allah. Suka zamanto masu tawazi'i da masu neman gafara da masu nadama, masu neman sauƙi da tausayi a gurin Allah. Suna cewa ya Allah, mun zalunci kanmu da kanmu, idan ba baka gafarta mana ba, baka ji tausayin mu ba, za mu zamanto cikin masu hasara. Annabi Nuhu alaihi salam ya gaya wa mutanensa yana ce ma Allah, ya Allah, kai mun gafara, ka gafarta ma iyayena, ka gafarta ma wanda duk ya shigo gidana da imani, namiji ne ko mace. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa ya Allah, in ba baka yi mun gafara ba, baka ji tausayi na ba, to babu shakka zan zamanto cikin tababbu gobe kiyama. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya kashe wani baƙi ɗaya daga cikin kabilar Fir'auna, yana cewa ya Allah, na zalunci kaina da kaina, kai mini gafara. Allah ce na gafarta ma, domin ni Allah ni ne mai gafara kuma mai tausayi. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya gaya wa mutanensa yana cewa ku nemi gafarar Allah Ubangijinku, sa'annan ku tuba zuwa gare shi, lallai Ubangiji na mai tausayi ne kuma mai ƙauna a gare ku. Annabi Salihu yana gaya wa mutanensa bayan ya umarce su da su bauta ma Allah, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba, domin shi ne ya ƙage ku a cikin wannan ƙasa kuma ya rayar da ku a cikin wannan ƙasa. Don haka ku nemi gafara a gurinsa, ku koma zuwa gare shi, domin Ubangiji na yana kusa kuma mai amsawa ne. An ruwaito cewa Annabi Dawud lokacin da masu husuma suka tsallaka suka shiga gurinsa, wanda kuma ya yi musu hukunci bai samu dacewa da abin da ake so ba, ya fahimci cewa kuskurensa, a lokacin sai yake cewa Allah Ubangiji, kai mun gafara. Ya faɗi yana mai ruku'u tare da komawa zuwa ga Allah. Sai ga ɗansa Annabi Suleiman yana cewa ya Allah, kai mun gafara kuma ka bani mulki wanda bai kamata wani a bayana ya samu irin wannan mulkin ba, domin kai ne mai bayaswa. Waɗannan abubuwa dukkan su istighfari ne ya jawo su. Annabi Ibrahim alaihi salam ya kasance yana nema wa mahaifinsa da kuma kansa gafara a matsayin mahaifinsa batacce, wanda daga ƙarshe bayan ya bayyana a gare shi cewa maƙiyin Allah ne ya barranta. Ma ya kasance yana nema ma gafara ga dukkan wani mumini da ya riga shi zuwa da kuma wanda yake riske da shi da ma waɗanda za su zo bayansa. Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah, ka yi mun gafara, ka gafarta ma iyayena, ka gafarta wa muminai maza a ranar da za ka tarar ko za ka tsayar da hisabi. Sai ga cikakken mafi zaɓin Allah, cikakken wato khatimun anbiya, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ubangiji yana ce masa ka sani babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah. Nemi gafara, ka yi istighfari, ka nema ma kanka gafara, ka nema ma muminai gafara, kuma ka nema wa muminai mata gafara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi da yin tasbihi da gode ma Allah da neman gafara, domin Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba ne. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Ibn Umar yana cewa mun kasance muna kirgawa manzon Allah a majalisi guda ɗaya yakan yi istighfari sau 100, yana cewa ya Allah, ka gafarta mu, ka karɓi tuba a gare ni, domin kai ne mai yawan tuba kuma mai rahama. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ma'asum, ba mai sabo ba, wanda Allah ya gafarta masa da abin da ya gabata da kuma abin da zai zo nan gaba. Amma ya kasance yana yin istighfari. Ka dubi matsayi irin na manzon Allah, ka nemi kuma ka duba kuma ka ga cewa ga an gafarta masa dukkan abin da ya aikata. Ka dubi matsayinsa kuma a gurin Allah, yana istighfari, yana yawaita istighfari, har ma yana cewa wallahi ni a kowane lokaci, a kowane wuni, in nakan yi istighfari a wuni da kwana sama da sau 70. Ya jama'a, mu sau nawa muke yi? Dole kowa ya koma ya shiga abin nan ɗin kansa. Ka dubi matsayin irin na manzon Allah, amma kullum yayi istighfari sau sama da 70, amma kai baka yi ko da sau ɗaya.
Buƙatar mutum zuwa ga istighfari buƙata ce ta larura, kamar yadda yake cin abinci na larura, haka ya zame masa wajibinsa ya istighfari a kullum a kuma kowane lokaci. Domin shi istighfari, domin shi ɗan adam ya fa sani yana taƙaita abin da Allah ya ce masa yayi, kuma sannan yana aikato abin da ba a ce masa yayi ba. Saboda haka a kowane lokaci kana cikin kuskure. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi cikin hadisul qudusi wanda Allah yake gaya masa, yana cewa ya ku bayina, babu shakka ku masu kuskure ne da daddare da rana, dare da rana kuna masu kuskure, ni kuwa in ji Allah mai gafara ne gaba ɗaya, ku nemi gafara ta mana in gafarta muku. Me yasa ɗan adam yake da shakku, yake da jinkiri wajen ya koma wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala? Bukatar mu a wannan zamanin kuma a yau zuwa ga istighfari da tuba, musamman a irin wannan lokaci, wato buƙatar mu ga istighfari ta fi ga wanda suka wuce a bayan mu, domin mu lokacin mu cike yake da abubuwan yaudara, cike yake da zunubai, cike yake da munanan al'amura, abubuwa sabuba na sabon Allah a cikin gidajenmu suna nan, akan titi suna nan, a wuraren aikinmu suna nan, a ofis ofis, kai har a gonakai abubuwan sako suna nan. Wadaka zukata sun bushe, zukata sun ƙeƙashe, har ma ya zamanto tsatsa ta rufe zukatan, ba sa iya duban Allah balle su tuba gare shi. Sannan kuma basira ta shafe, idanuwa sun lulluɓe, banda duniya ba abin da kowa yake da buƙata. Mun waye gari ya zamanto wajibi ne mu limzici istighfari da tuba zuwa ga Allah, mu jaddada imanin mu zuwa ga Allah a kowane lokaci, mu karkata zuwa ga tuba ma Allah shine kadai mafita. A cikin wannan akwai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zababben halitta, kuma manzon mu sallallahu alaihi wasallama, akwai koyi da tabi'ai da sahabbai, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su da faɗinsa cewa sun kasance kaɗan ne suke bacci, kuma sun kasance wato suna kyautata al'amura, sun kasance su masu kyautata ayyuka ne, sannan kaɗan ne suke bacci cikin dare da rana, sannan kuma suna yawaita istighfari da rana. Manzo Allah ya ce madalla ga wanda takardarsa ta cika da istighfari ranar hisabi. Wanda duk ya jinkirta kuma ya tsaya bai yi ba har lokacin sa ya kure ya mutu, to babu shakka zai girbi nadama, kuma bakin ciki zai mamaye shi, wahalhalu za su dabaibaye shi, sannan zai rayu a wannan rayuwar cikin kunci, ba zai samu arzikin da ya kamata ba. Sannan za a yi masa gabanu a ranar da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. اللهم اجعلنا من المستغفرين المقصرين بالليل والنهار، وأقبل اللهم استغفارنا واحشرنا مع أهلك الذاكرين. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا المصيبة، اللهم ارفع عنا الفتنة، اللهم أنزل الأمن في ولايتنا وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، واغفر لآبائنا، واغفر لعلمائنا، واغفر لأمهاتنا. اللهم اغفر ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. أقم الصلاة وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.